Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To Sha'ban a gurguje akwai abubuwa da daman gaske da yake a ciki. Akwai batun cewa manzo Allah ya ce mana watan sa ne. To wannan batun falalar Sha'ban din ma ba za ya zama mun yi batu akan ta ba, amma za mu ga abin da ya faru daga ciki. Akwai batun 1 ga watan Sha'ban na shekara ta biyu bayan hijira. An ce a 1 ga watan Sha'ban na wannan shekarar aka wajabta azumin Ramadana. Kutuba alaikum siyamu kama kutuba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ɗin nan. To an ce 1 ga watan Sha'ban ne shekara ta biyu da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa abin da ya shafi Madina, kamar yadda aka kawo Ramadana kenan. Amma manzo Allah akwai azumomi da suke yi, an lura. To aka ya zama tana cewa an wajabta su. To sai wannan da za mu kawo, sai kuma wani katafaren mugu da shi kuma 2 ga watan Ramadana shekara ta 255, shi kuma ya zama tana cewa ya yi mushi. Shi ne wani mugu da ake ce masa abin da ya shafi Mu'tazzil Abbasi, ana ce masa Mu'taz al-Abbasi. Shi ne ya rasu a irin wannan 2 ga wata shekara ta 255. Wa aka bar jara'imihi qatl Imam al-Hadi. Mummunan aikin da ya yi mafi girma shine shi wannan Mu'tazil Abbasi shine ya kashe Imam Ali al-Hadi. To kaga yayi babbar katobara. To 2 ga Sha'ban Allah ya gama da shi shekara ta 255 da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai muka zo ranar 3 ga wata. Ranar 3 ga wata aka ce mana a wuladatul Imam al-Husayn alaihi salatu wasallam. Kaga jiya ne daidai ko yau, tun da muna 4 ga wata. Haihuwar Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi, an haife shi 3 ga watan abin da ya shafi Rajab. An lura, 3 ko 3 ga watan Sha'ban kai zan ce, ba Rajab ba, ka gani ko? Aka ce to a wannan rana ne min hadhihi al-yawmi, aka ce mana ta shekara 4 bayan hijiran manzon Allah koma Madina, aka ce nawwara sayyidu shuhada'i, imamu shi'ati, abaratu kulli mu'minin, al-imamu zahidi, al-abid al-aribi, al-atashami biyan binainawa, al-atashami binainawa. Sannan Abu Abdullahi al-Husaini bin Ali al-Alimi binuri, ake cewa yawa al-alimi ɗin nan binuri, masani da haske. Yace ya kasance a wannan rana ya gabato binurin yuqaddimu ko wal aqwal al ukhra. Kuma aka ce mana fi wuladatihi annaha, yawa to saban da kawo. A wani kaulin kuma aka ce haihuwarsa an haife shi 5 ga watan Sha'ban. Wani kaulin kuma aka ce mana 13 ga shahar Ramadana. A wani kaulin kuma aka ce an haife shi a cikin watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Awwali sanata salasu, shekara ta uku shi kuma bayan hijira. Wani kaulin kuma aka ce Jimadal Ula, shekara ta biyar. An lura. Wani kaulin kuma aka ce mana 6 ga watan Rajab. Amma wannan ya faru ne saboda waƙa'i'i da suka faru. Wannan 3 ga watan Sha'ban din shine 'ya'yan gidan Annabi suka tabbatar cewa wannan ce rana. Sauran kuma ɗan ba na iya ne da suka shigo cikin musulunci, kowa shi ma shi ne, kowa shi ma shi ne, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. To wannan an kawo ne cewa an san duk sun faɗi haka, amma fa ta asalin ba a manta da ita ba, ga ta nan an kawo ta. To saboda haka sai ya kawo mana wannan batu. Sai ya ce mana alqabul Imam Husaini. Imam Husaini yana da laƙuba. Ismuhu al-mubarak fi tawrati Shubairu, sunansa mafi mai albarka wanda ya zo a cikin Taura Shubairu. Wa fil Injili Tabu, na cikin Injila kuma Tsabu. A Taura Shubairu, a Injila Tsabu. Waliduhu maulana wa muqtadana, mahaifinsa shine a maulana wa muqtadana, jagoran mu, abun koyin mu, amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam. Wa ummuhu waliyatullah, mahaifiyarsa kuma waliyar Allah, wa habibatu, masoyiyar Allah, sayyidatul alamina, shugaban talikai. Sayyidatul, an saba da ake nisan alamin ko? To nan sai ce sayyidatul alamina as-siddiqatul kubra Fatimatu Zahra. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kunyatuhu Abu Abdullahi, Alkunyarsa ana ce masa Abu Abdullahi, wa kunyatuhu al-khassa Abu Aliyin, da wata kuma alkunya da take keɓantacciya da ake kiransa da Abu Aliyin, Ali Zainul Abidin. Wa yulaqabu shahid, ana masa laqabi da shahidi, as-sa'idu, ana masa laqabi da sa'idu, ana masa laqabi as-sibiq as-sani, jika na biyu, ana masa laqabi da Imamu thalithu, imam na uku, ana masa laqabi da ar-rashidu, ana masa laqabi tayyibu, ana masa laqabi al-wafiyu, ana masa laqabi as-sayyidu, ana masa laqabi az-zakiyu, ana masa laqabi al-mubarak wa tabi'u limarzatillah, ana kiransa tabi'u. Ina tabi'u dini? Akwai wani bawan Allah ne mai suna Tabi'u ko? To sunan Imam Hussein ne. Ka gani ko? Ya limarzatillah. Ka gani ko? Annabiyu fi waladati Imam Hussein, yanayin manzon Allah lokacin haihuwa Imam Hussein, inda ma wulida ja'a jadduhu ar-rasul al-akram, lokacin da aka haife shi kakansa a ma'aiki mafi girma ya zo ila dar amirul mu'minin, gidan amirul mu'minin, wa talaba min Asma, ya nemi Asma binti Umais cewa an ta'atihi bil walid, ta kama da abin haihuwa shine walidi. Falaffatu Asma'u bi qummashi, sai ta sako shi a cikin shawul da tawul ɗin nan abyadu farare. Wa ja'at bihi ila rasul, ta zo da shi wajen manzon Allah al-akram mafi karamci. Fa ujina, sai manzon Allah, fa adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi udnihi al-yumna, sai manzon Allah ya kira sallah a kunnen sa na abin da ya shafi dama, wa aqama fil yusra, ya masa iqama a kunnen sa na hagu. Wa fil yawmil awwali aw sabi, rana ta farko ko kuma rana ta bakwai min wuladatihi, habata aminul wahyi, sai malaika Jibril ya sako, shi ne aminul wahyi al-Jibril, Jibril ya sako, wa hanna'ahu, ya bai masa barka min Allah, daga Allah. Waye wa barka? Manzon Allah. Ya bai manzon Allah barka min Allah tabaraka wa ta'ala, daga Allah a madaukakin sarki mai yawan albarka. Fa qala, sai ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu salam wa yaqulu laka, Allah ya ce a gaishe ku, kuma ya ce inna aliyan minka bi manzilati Haruna min Musa, ala a wajenka matsayin Haruna ne a wajen Musa. Fasammihi bismi ibn Haruna, sawa wannan jikan naka da aka haifa maka dan Haruna. Qala, sai manzo Allah ya qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce ma kana ismuhu, ya ne sunan dan Haruna dan? Qala Shubbairu, sai ce mana sunan sa dan gidan Annabi Haruna sunansa Shubbairu. Qala lisani arabi, sai manzo Allah ya ce harshe na larabci ne. Qala sammihi al-Husayn, ce ne masa Husaini. Shine fassarar Shubbairu a larabci. A yaren Annabi Musa, Shubbairu yana nufin al-Husaini da larabci. Fasan ma Husain, sai aka kama suna Husaini. Wa bidhalika intakhabat al-ism al-mubarak, da haka ne aka kawo wannan suna mai albarka al-Husaini ɗin nan, min Allah, daga Allah ta'ala, lil walad thani li Fatima, daga ɗa na biyu wajen Sayyida Zahra. Wa fi hadha al-yawmi, a wannan rana, ubitat mala'ikatu sama'i, bayan shugaba ya zo, malaika Jibril ya isar da sakonsa, da ya koma sauran mala'iku gaba ɗaya su ma sai suka sauko a gani ko, litaqaddiman tahani, domin su gawo barka bi hadhihi alwilada, da wannan haihuwa da aka yi almubaraka mai albarka. Wa aidan ja'uhu, sannan kuma suka zo masa bi turbatin, da wata ƙasa, turbatin kabarin sirri shahid, wa qaddamu lahu al'aza'a bi shahadatihi, suka zo masa da ƙasa ta kabarin Imam Hussein, ƙasar Karbala. Yau ba aka haife shi, amma ga su sun zo masa, sun zo barka, mala'iku gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin oga kwata-kwata mala'ika Jibrilu. Suka zo kuma da ƙasa, suka ce wannan ƙasar kabarin jikanka ne, kamar yadda ka san kashe shi za a yi, muka san kashe shi za a yi, kuma muna maka ta'aziyya, mun maka murna haihuwarsa, kuma muna maka ta'aziyya kashe shi da za a yi. Tun ran gini tun ran zane, ina masu haramta a yayin Ashura? To in bid'a ce gwamnati da aka fara ta, an lura. To wannan shine abin da ya shafi abin nan. Wa wahidatun min mu'jizatihi, ɗaya daga cikin mu'jizojin Imam Husaini, yawma waladatihi al-mubaraka, a lokacin da aka haifi Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. To shikenan, wai ina so ne ya zama da cewa na mara ɗan taƙaita. To shikenan, yanzu dai malaika Jibril da ƙarƙashin jagorancinsa an zo wa manzon Allah da bishara da tahannu'i daga Allah, ana barka ana bin Imam Husaini. Sannan suka kawo ƙasa na kabarin Imam Hussein cewa ga abin da zai faru da shi idan wani lokaci ya zo, kuma aka faɗi suwaye za su yi wannan aikin, kuma mala'ikun a nan suka tsine musu, manzo Allah ma ya tsine musu, su wanda za su yi wannan aika aika ya la'ance su, yawa Imam Hussein ziyara, kuma suka zubar da hawaye, manzo Allah ya zubar da hawaye. To tsine wasu Yazidu sunna waye? Na'am, Da umarnin wa? To sunnar waye kenan tsine masu Yazidu? Inda mala'iku na ga sai kawo sako, suka yi tsinuwa, suka yi la'anta, suka yi kuka. Manzo Allah ma ya yi kuka, ya ce Allah ya tsine wa al'ummar da za ta yi wannan aiki, da duk wanda ya ji an yi bai damu ba, da kuma wanda aka yi a gabansa bai taimaki su Imam Hussein ba. To kun ga ashe ina jin irin wannan dalilin shi yasa ahlul bid'ah ba sa so a yi maulidi. Ko mun yi 1 ga wata, mun yi 2 ga wata, 1 ga wata ne ya faru Sha'ban shekara ta 2 bayan hijira, an wajabta azumin Ramadana. Ko kuma da 2 ga wata ne ya faru, Mu'taz ya mutu, wanda ya shahadantar da Ali Rabi. 3 ga wata ne ya faru, haihuwar Imam Husaini shekara ta 4 bayan hijira, wancan kuma 255 mutuwar wannan katon banza ba Abbasi. Wannan kuma shekara ta 4 bayan hijira aka haifi Imam Husaini, shi kuma a 3 ga watan Sha'ban. To sai kuma batun 4 ga watan Sha'ban. Sha'ban ganin shahar Rasulullahi ne. 4 ga watan Sha'ban aka ce wiladatul Abbas bin Ali bin Abi Talib, yau kenan. 4 ga watan Sha'ban ita kuma an haifi Abbas dan Ali dan Abi Talib. Na ga mana Abbas da yau ko fi hadha al-yawmi, a cikin wannan rana a shekara ta 20 da hijiriya, wuli da hamilin luwa'i, aka haifi madaukin tuta fi Karbala, a Karbala, saƙil utasha, mai shayar da masu kishirwa, kamar Bani Hashim, tauraron Bani Hashim, Abul Fadl Abbas, Abul Fadl Abbas, la salli ala Muhammad. Ismuhu al-mashhur huwa al-Abbas, sunan sa mafi ɗaukaka shine Abbas. Wa yukanna Abbas, ana yi wa Abbas kinaya bi Abul Fadl, baban Fadl, wa Abul abin nan Qirbati, da baban Qirba. Ne Qirba? Kula, wannan abin da ya je yabo ruwa, sarka, baban sarka. An lura, ana kiransa baban sarka, ana kiransa kuma baban Fadl. An lura, shi ne ya ɗauki wannan sarka da ya je ebo ruwa da ita, kuma wannan sarka ta kasance ba ta iya taɓuwa, ba ta iya huduwa ba, sai da ya zama bai da ikon motsi ya ba ta kariya. An lura, sai kuma aka ce mana wai laqabu bi kamar Bani Hashim, ana masa kuma laqabi da tauraron Bani Hashim, wa babul hawaiji, ana kiransa babul hawaiji ko ƙofar bukatu. Duk anan akwai masu buƙata, ina da ita jirgi jirgi. To dan daraja Abu Fadl Abbas, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da lahira. Ga wani sabon ango nan, goshin sa ya fara kyalle. To Allah a dafa dan Abbas alaihi salatu wassalam. Wala Abdul Salih, ana kiransa da Abdul Salih, ka gani ko? Wasiqa, ana kiransa da siqa, mai shayarwa. A waliduhu Maulana Aminu, mahaifinsa shine jagoran mu Ali dan Abi Talib, wa ummuhu Ummul Banina Fatima bintu Asad, Fatima bintu Hizam Kilabiyya. Mahaifiyarsa ita ce bintu Ummul Banina, ka gani ko? Wanda da ita sai da Zahra ta yi Imam Ali wasici daman in ta yi shahada ya auri Ummul Banina, domin tana da son yara, shi sama ake ce mata Ummul Banina. To za ta sauka yara tana son da Husaini, kuma haka aka yi, ya zama tana cewa Imam Ali ya aure ta, a gani. Kuma tun lokacin da manzo Allah ya masa bishara ga abin da ya faru da aka fi Imam Husaini, kuma abin da za a yi masa ba mana, sai nan ma Imam Ali ya a halwa ya shiga ce Allah ya zaba masa wata mata da zai aura, ta haifa masa ɗa wanda zai zama shi a Karbala, ya zama a matsayina a Karbala. An lura? To shi yasa ita kan da zai da Zahra, ita ma kuma wannan ɗin shine na farko ya ce Allah ba shi kyawar da ta fito daga tsatsan sadaukai, jaruma da ta cancanta ta haifi sadauki irina, kuma Allah ta'ala ya ba shi ita. A gani ko? Irin kaga na mana misali, ai matan da suka zo karɓa haihuwa sai da Zahra, aka ce tsawon su kamar irin matan Hashimawa. Kaga ashe su zubin su ma daban. To shi manzo Allah, ai Imam Ali ya shiga har ya roƙa, kuma aka amsa masa. To yadda da za ka shahada kuma ta ce ga yadda za ka aura. Ka gani ko? Kaga Allah ya riga ita in ta yarda ce ayi kaza, waye ce ayi? In ta yarda da abu, waye yarda da shi? Yawwa jama'a, to kun ga zaɓin Allah ne. Ita Ummul Banina, mahaifiyar Abul Fadl Abbas. To shi akan ku akai kuma gwamnati ce za ku ji a cikin dan batun da za mu kawo. Kana Abbas jamilan, Abbas ya kasance kyakkyawan saurayi, kuma wasiman, kuma gwaggwaba. Kyakkyawan saurayi kuma wasiman, ba rama a jikinsa, gwaggwaba. Kowa ya ya san namiji, ya san miji ne. Kowa ya gan shi ya san akwai abin da ake nufi, shine wasima.
Wani za kiba bi kamar Bani Hashim, yasa ake kiransa da tauraron Bani Hashim saboda kyansa. Gashi bulbul, gashi marke, an lura, kamar mana dura a Kaduna. Yawwa, to shi ne yake ce mana shi za ake kiransa da kamar Bani Hashim, tauraron Bani Hashim. Wa kana tsawilan, dogo da shi, ƙauyen ƙarƙarfa, alaihi sima al ibadati, kuma yana da alamun ibada. Da ka gani ka ga mai bauta Allah, da ya gani ka ga sarkin sallah, wa taqwa, da alamu da ka gani ka ga mai tsoron Allah, wa shaja'a, da ka gani ka ga sarauki. Wa inda ma ya jalisa ala fursi, duk lokacin da ya hau kan bayan doki ya zauna, wa ya daga rijlahu ala rikabi, in ya sa kafarsa akan likafar dokin, ba yana da likafa wannan wurin taka nan, to in ya hau doki ya sa kafarsa akan ita wannan likafar ta doki, an lura, ya kace mana a abin nan, tasiru rukubatahu ila raqabatil fursi, gwiwa sai ta zo nan da doki saboda zubin da Allah ya masa. In ya hau doki ya ɗora ƙawawansa akan likafa, to gwiwoyinsa guda biyu sun zo nan ɗan doki saboda zuba shi aka yi da gaske. Garkuwa ne na gaske Allah ya tana wa Imam Husaini saboda waƙiyar Karbala. Kuma in ya hau doki ya saki kafarsa, yanda kai ka hau ƴar kwama ka miƙe tsaye, ko ka hau ƴar kwama ka saki, in yi miƙe tsaye kamar wani dogon mutum ya miƙe kan ƴar kwama a kan doki ba, saboda haka ba zubin wasa Allah ya masa ba, ka gani ko? To saboda haka wannan shine Abbas. Kaga Allah ya biya Aminu Mu'minina, shi yasa ake cewa Abbas, Abbas mamaki, kuma ya ba su mamaki a Karbala. Abbas a ba su mamaki, ya ba su mamaki a Karbala, kai ya ba su mamaki. Yawwa, wata rana da manzo Allah, Imam Ali ne wata rana ya ce yana son ruwa, sai Abbas ya je, yawwa, amma eh haka ne, ya ebo ya kawa Imam Ali. Sai Imam Ali aka je aka kama kuka, ya ce wannan ruwan da ka ebo sai nan bai, ya ce yau ka ebo ruwa, ruwan cikin jarka yana jiƙa ka, akwai wata rana kuma da aka je ka ɗebo musu ruwa, ƙwaƙwalwa kanka da jiƙa ka saboda nemo musu ruwan sha. Abul Fadl Abbas, ka gani ko? To saboda haka sai ka mana wannan batu, sai ke cewa abin nan shi ma mun ga tsayawa dan tsayawa ne saboda zan mu rasa gaba ɗaya. Aka ce mana wakana, yawwa, wa kana mazhar jalalillah, yawwa, kamar na tsallake, yawwa, raqabatu, yawwa, wa kana mazhar jalalillah. Shi Abbas ya kasance wani mabayyanar ɗaukakar Allah ce, da ka gani shi ka san cewa akwai Allah. Ta wani bawan Allah yake cewa ya isar wa Allah alfahari a ce albawansa ne.
Gaskiya.
Ko baka lura ba irin yadda Ali yake, duk wanda Ali yake bautawa ya isar wannan abun bautar girma.
Gaskiya.
An lura, duk wanda aka ce Ali wannan yaron sa ne, shi ne yake da Ali ya ce yi kaza bar kaza, shi ma wannan girman sa ya kai girma. An lura, in ji wani ma Allah. To ga wani ne aka ce mana mazhar jalalillahi ne, shi mabayyanar girman Allah ne. Da kaga Abbas ka san lalle Allah yana da girma. Ko ba kawai da ake cewa wata waƙa, wane ne ma waƙan ne ce ko ya ganka da an ganka sai an yi kabbara. An lura, yanzu wane ne da an ganki in ma ya salati in ma ya kabbara? Hafizahullah. Kana ganin zai daga an tun da kabbara ko ya salati Allah menene mazhar jalalillah. Ko baka haka Abbas yake to mazhar jalalillah wa azmatihi, da girman Allah, da yayin kasan Allah yana da girma. Wa kana ba'da al-imam al-Hasan, ya kasance bayan Imam Hasan wal Imam al-Husaini, da Imam Husaini fi shaja'a, ya kasance shine na ukun Imam Hasan da Imam Husaini a shaja'a. Yanzu ai kaga ne ake faɗa sa a shaja'a, amma dukan waɗannan guda biyu kuma su kuma sun fi shi. Imam Husaini nisan da yawa Abul Fadl Abbas a gwarzantaka ya fi nisan sama da ƙasa. Kamar ne Imam nan ana kawowa gwarzantaka sa a fagen yaƙi, ya ce amma in bala'i ya bala'i guduwa nake bayan annabin buya. Ce ya za a yi? Ya ce ya haƙuri alai, za a yi maganin sun insha Allah. Haka yake in ƙwami ya yi ƙwami, aka yi tashi aka yi tonka, ya ce ban san sanda nake buga buya bayan manzon Allah ba. Nan ne mafakarsa in yaƙi ya yi alwala, ina ne mafakarsa? Bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muhammad wa ali Muhammad. To Abbas ya kasance bayan Imam Hassan da Husaini shine shugaban sadaukai.
A gani ko kuma duk shaja'a mazajin su ne a sadaukantaka. Wal kisal, in ka cire Hasan da Husaini, na ukun su a kyakkyawar ɗabi'a, Imam Abul Fadl Abbas a kisal hamida kenan, ma'rufan baina aulad amirul mu'minina, daban yake a cikin ayan Imam Ali alaihi salatu wassalam, sananne ne. Wa kana qa'idul jaishi, shine kwamandan runduna, wa hamilur rayatul Husaini, ko marikin tuta, shine kwamanda na sojojin Imam Husaini, shine marikin tuta fi Karbala, a Karbala. A gani ko ake ce mana nazara sayyidul abidina, Imam Abid, Imam Zainul Abidina, wata ran ya kalli Ali bin Husaini, Ali dan Husaini, ila Ubaidillah bin Abbas. Yana da wani ɗa da ake ce masa Ubaidillah, shi Abbas. To wata ran Imam Zainul Abidin sai kalli Ubaidillah bin Abbas, Ubaidillah dan Abbas ɗin nan, Abbas dan Ali dan Abi Talibi, fasta abara, sai a ga Imam Zainul Abidin yana hawaye da ya kalli abin da ya shafi Ubaidillah bin Abbas. Sun makala, bayan Imamu Zainul Abidin ya hawaye sai ya ce: ma min yawmin ashadda ala rasulillahi min yawmi Uhud. Ba wata rana da ta fi tsananci, ranar bakin ciki wajen manzon Allah sama da ranar Uhud. Uhud qutila fihi ammuhu Hamza, ana aka kashe ammansa Hamza bin Abdul Muttalib, asadullahi wa asadu rasulillahi, zakin Allah, zakin manzon Allah. Wa ba'dahu yawm Mu'tata, bayan wannan rana, baƙar rana a wajen manzon Allah ita ce ranar Mu'tata. Qutila fihi ibnu ammihi Ja'far bin Abi Talib, wanda ake kira Ja'far Tayyari. Daga Uhudu sai yaƙin Mu'tata, ita ce baƙar rana ta biyu a wajen manzon Allah. Sun maƙala, sai ya ce: wala yawmun ka yawmul Husaini. Amma duk biyun nan in ka haɗa da su da sauran wasu baƙaƙen rana, to ba wata baƙar rana wajen manzon Allah kamar ranar kashe Imam Husaini. Ita baya nan ta faru, wannan ne kuma da gaban sa aka yi, amma sanin da yayi ilimin manzon Allah da zahirinsa da batini duk ɗaya ne, da hadiri da mustaqbali a wajen manzon Allah duk ɗaya ne, da duniya da lahira a wajen manzon Allah duk ɗaya ne. Irin sanin da yawa duniya aka yi wa lahira tun kafin a je. Shi san yana ba da labari: na ga wasu mata an musu kaza, an musu kaza a wuta. Na ga wasu mata an musu kaza, an musu kaza a wuta. Na ga wasu mutane an musu kaza, an musu kaza, maza a wuta. Ya ga ya gani, kila wani ya ce ya je Isra'i da Mi'raji ko? Eh, to tun kafin Isra'i da Mi'raji ma manzo Allah trailer rayuwa gaba ɗaya, trailer ake jago. In an gama fim ba akwai trailer ba take. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam trailer wannan rayuwa all farkonta da ƙarshe ya gama da ita. Duk abin da ya faru sai dai ya faɗi date, za a yi kaza, lokaci kaza ya zo. Yanda kan dai wanda ya shirya fim ko ya sunansa director zai ce in yi kaza kaza, bayan awa kaza kaza ne za a yi, bayan awa kaza kaza za a yi. Sanin gaibu ne wannan, sanin gaibu ne, tunda wasu ba su sani ba, shi ya aka yi sani, ya sani da shi aka shirya komai, kai shi ne ma shirya komai. Shi ne ya ce in kafa ka ce annabi ne ya tsara ko to in ba shi ba ne wace ce ba ka ce kai ne zagi ko in ba shi ba ne ba ka ce da tsara shi ne master plana na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad shi ne master plana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko to saboda haka sai ya zama da cewa an kawo wannan batu na bakar rana, ka ce wala yawm ka yawmul Husaini, amma ba bakar rana kamar ranar Imam Husaini. Aka ce mana izra far ilayhi 30,000 rajul, wanda mutum 30,000 suka haɗa kansa shi shi kadai. Yaz'umuna annahum min hadhihi al-umma, kuma suna raya wai su suna wannan al'umma, ma'ana al'umma annabi Muhammadu, suna raya wai su musulmi ne. Kullum ya taqarrabu ila Allah azza wa jalla bi damihi, kowanne kuma yana cewa wai Allah ya bashi ranar zubar da jinin Imam Husaini. Suna raya cewa al'umma annabi Muhammadu ne, kuma wai suna neman kusanci da Allah da kashe Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Mutum 30,000 a kansa shi shi kadai. Yake cewa wa huwa billahi yudhakkiruhum fala yatta'izun, wa huwa yudhakkiruhum billahi, yana tunatar da su Allah, yana hada su da Allah, amma fala yatta'izun, ba sa wa asuwa a wannan lokaci, hatta qataluhu, har sai da zai kashe shi alaihi salam. Bagayan wa zulma, zalunci da ta'addanci, wa udwana da baƙar ƙiyayya. Sun maƙala, Sannan sai Imam Zainul Abidin ya ce rahimallahu al-Abbas. To ya ce yanzu aka zo wajen dan daman ɗansa ya gani Ubaidullahi, sai ya tuna da baban, sai ya kawo miyagun rana waƙa'i da suka faru wanda suka bakanta manzo Allah, ce amma ba kamar ta Imam Husaini. Sai ya kawo masa salai, sai ya ce to a nan gurin kuma sai Imam Husaini ya ce, Imam Zainul Abidin ya ce rahimallahu al-Abbas, Allah ya ji kan Abbas, Allah ka ji kan Abbas, ka ji kan iyayenmu da masoya manzo Allah. Fala qad athara, lalle ya nuna fifici, ma'ana ya fifita Imam Husaini a kansa, wa abala, ya kuma tafi da rayuwarsa akan Imam Husaini. Aka ce mana wa fada akahu bi nafsihi, ya fanshi dan uwansa da ransa, hatta qutti aryada, wa sai da aka yanke masa hannayensa. Fa abadalahu Allahu azza wa jalla bihima janahaini yatirani bihima ma'al mala'ikati fil jannati. Wannan hannayen da aka sanja aka sare, Imamu Zainal Abidin ya ce shi kuma Allah sai ya canza masa, ya bashi fuka-fukai yake tashi da ita a aljanna tare da mala'iku. Yanzu nan wanda muke wannan abin da su ya zo da za a wani kashafi, in ka ga Abul Fadl Abbas da Ja'far Tayyari suna da bambanci da Muhammadu Rasulullah da Imam Ali da Sayyida Zahra da duk wanda muke tare da su a nan. Duk muna nan tare da su yanzu. Kuma za ka gyara zama, ka gyara zama, kuma za ka ji daɗi a ranka ma ka ji daɗi. Muhammad wani Muhammad an lura. To saboda haka ya kasance Allah ya canza masa hannayen suka koma abin da ya shafi janahaini, ka gani ko, ya tsiri bi ma fil ma'al mala'ikati fil jannati, yana yawo tare da mala'iku da ita a cikin aljanna, kama da al Ja'far bin Abi Talib, kamar yadda aka sa Ja'far wanda ya shahada a Mu'tata din can, shi ma shi ko kaga ai Hamza ba a masa wannan takardi ne din ba, shi ma da an yanke masa haka da haka yake shi ma, an lura. To saboda haka sai ya kasance haka. Wa inna lil Abbas inda Allah Tabaraka wa ta'ala manzilatun, wallahi Abbas yana da wata matsaya wajen Allah subhanahu wa ta'ala, an gani ko, ya gari tuhu biya jami'un shuhada, wanda duk shahidan da aka samu a cikin musulunci idan suka haɗu gobe kiyama sai sun yi gibda ina ma su ma in Allah ya musu irin nasa Abba, ba fa hasada ba, sai sun yi burin ina ma su ne yawmal qiyama, ranar alqiyama. Wa naqulu fi ziyaratil almarawiyya, muna faɗa a cikin ziyara da muka rawaito min an Maulana Sadiq, wata ziyara ta Maulana As-Sadiq da yake wa Abul Fadl Abbas, yake cewa salamun lahi wa salamu malaikatihi al-muqarrabina wa anbiya'ihi al-mursalina wa ibadihi as-salihina wa jami'i shuhada'i was siddiqina wa zakiyati at-tayyibati fi ma tagda wa taruhu alayka ya ibn amiril mu'minin. An lura. To za mu yada zango a nan shi ma mu tsallaka ɗaya ƙabiyan mu ta 5 ga wata,